Alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya bamu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah, idan ba manta ba, a karatun da ya gabata dai mun tike ne akan babin aure, kan abin da ya shafi mu'amala tsakanin mace da miji, insha Allah ta'ala. A yau ma dai za mu ɗaura daga inda muka tsaya a wancan karatun. Malam yake cewa: wa man la'ana zawjatahu lam tahilla lahu abada. Duk mutumin da li'ani ya shiga tsakaninsa da matansa, to wannan matan nan ba ta halatta a gare sa har abada. Me ake nufi da li'ani? Abin da ake nufi da li'ani, wato tsinuwa. Tsinuwa ya shiga tsakaninka da matarka. Yaushe abin yake faruwa? Ana cikin zaune sai kake jin wani yanayi na cewa anya wannan matan naka ba ta ha'intanka, ba ta aikata alfasha kuwa? Idan ko har hakan ya tabbata a cikin zuciyanka, to ba zama za a yi ba, zargi ya shiga kenan, za a nemi mafita. Mecece mafita? Shine za a tafi wajen alkali, za ka zauna, za ka sanar da shi cewa gashi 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 abin da yake faruwa tsakanin da matana, zargi ne. Menene hujjanka? Waye shaidanka? A'a, bani da shaida. To fa in baka da shaida, dole za ka rantse. Rantsuwanka kadai shine zai kuɓutar da kai. In har ka san kana da gaskiya, to za ka rantse. Sau nawa za ka rantse? Sau huɗu. Sannan kuma akwai na biyar, shine inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Suratul Nur: wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin. Lallai fa waɗanda suke zargin matayensu akan sun aikata alfasha, to fa za su rantse sau huɗu. Mutum sai ya rantse sau huɗu akan fa wallahi da gaske yake yana zarginta akan tana aikata alfasha. Zai rantse a gaban alkali sau huɗu. Na biyar fa, Allah ya ce: wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana minal kazibin. Rantsuwa na biyar kuma zai ce na rantse da Allah, in har ƙarya nake yi mata, to la'antar Allah, tsinon Allah ya tabbata a gare ni. Shikenan, ya gama nashi. Zai rantse sau huɗu: na rantse da Allah tana aikata alfasha, na rantse da Allah tana aikata, na rantse da Allah tana aikata, har sau huɗu. Na biyar, na rantse da Allah in har ƙarya nake yi mata, Allah ya tsine mu. Kefa malama, matso kusa. Sai a matsar da ita kusa. Ke ma za ki rantsuwa? Eh, ni ma zan rantse. To ki rantse. Ita kuma yanda za ta yi rantsuwan, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu laminal kazibin. Za ta rantse da Allah akan azabar Allah ya riske ta in har wannan mijin nata ba ƙarya yake mata ba. Bi ma'ana, wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu laminal kazibin. Ita kuma za ta rantse da Allah sau huɗu: na rantse da Allah wannan mijin nawa ƙarya ne yake yi, bana aikatawa. Za ta rantse da Allah har sau huɗu. Na biyar fa, wal khamisata anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiqin. Na biyar za ta rantse da Allah, za ta ce na rantse da Allah in har wannan mijin nawa da gaske yake, to fushin Allah ya tabbata a gare ni. In har yana da gaskiya, fushin Allah ya tabbata a gare ni. Bayan sun kammala wa'annan rantse-rantsen nasu, sai shari'a, alkali ya raba aurensu. Idan ya raba wannan auren nan, to babu aure tsakaninsa da ita har abada. Wannan shine li'ani. Ina fatan an fahimta. To duk matan da aka raba aurenta da mijinta sakamakon li'ani, to babu aure tsakaninsu har abada. Shine ya ce wa man la'ana zawjatahu lam tahilla lahu abada. Duk mutum da ya li'ani tsakaninsa da matansa, ba ta halatta a gare sa har abada. Wa kazalika allazi tazawwaju almar'atu fi iddati. Haka nan mutumin da zai auri matan da tana cikin iddanta, ita ma har abada babu aure a tsakaninsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Yayi gaggawa cikin lamarinsa, iddan mutuwa ko iddan saki. A madadin ka jira ta ta kammala, sai kai gaggawa ka aure ta har ka shiga da ita, to fa babu aure a tsakaninku bayan alkali ya raba. Daidai yake da mutumin da ya kashe magajinsa. Kuna da mahaifi yana da kuɗi, sai kuka yi gaggawa, bari mu kashe shi mana mu ci gadonsa.
In dai har da bakinka aka kashe sa, to ba kai ba gadonsa har abada. Mafhum? Ina fata an fahimci karatu. Sai malam ya ce wala nikaha li abdin, hakanan babu aure ga bawa, wala li amatin, babu aure ga baiwa, illa an ya'zana sayyid, sai mai gidan yayi umarni, sai da sanin mai gida. Baya halatta bawa ya daura aure, hakanan baya halatta baiwa ta daura aure har sai mai gidansu sun san da auren nasu. Sannan wala ta'qidu imra'atan, hakanan mace ba za ta daura mutum aure ba. Wala abdun, hakanan bawa ba zai daura mutum aure ba. Wala man ala ghairi dinil islam, hakanan mutumin da yake ba musulmi ba zai daura mutum aure ba. Nikaha imra'atin, ba zai su daura mace aure ba, wannan baya halatta. Bawa ba zai daura mace aure ba, mace ba zai daura mace yar uwarta aure ba, hakanan wanda yake ba musulmi ba zai daura ya musulma aure ba. Sannan wala ya juzu an yatazawwaja rajul imra'atan, baya halatta ga mutum ya aure mace liyuhillaha liman tallaqaha thalath, domin ya halattar da ita ga mijin da ya sake ta sau uku. Wannan baya halatta. Barin aure ki mana, bayan wasu 'yan kwanaki sai ki koma gidan tsohon mijinki, wannan baya halatta totally. Hakanan mijin wala yuhilluha zalika, hakanan ita ma baya halatta a gare ta ta ce tun da dai na fita gidan tsohon mijina, mun yi magana da shi, ya bani dama na auri wani, idan na aura sai in ya sake ni in koma gidan tsohon mijina. Ku ji ta fa, maha'inciya. To wannan baya halatta, kin ha'inci mijin nakin da kika aura sabo kenan. Ai yana faruwa a society, miji za ku ga ya saki mata, sai wa abokinsa magana, da Allah gashi wacce na sakan nan, ka je ka aure ta mana, bayan kun yi dukuli sai ka sake ta, ita kuma sai ta samu koma gidana, ga kuɗi kaza kaza kaza. To wannan abun baya halatta, saboda ya taɓa faruwa ga wani, ya aure mace ya mata saki uku, sai kuma daga baya Allah ya jarrabe sa da santa, sai wa abokinsa magana akan gashi gashi ka aure ta, daga baya kuma sai na in ka sake ta ta koma gidana. Sai abokin ya yarda, sai ya aura, sai kuma zaman su yayi daɗi. Daga baya sai yake cewa yaya batun maganar da muka yi da kai, ba za ka saka ɗin ba ne? Sai ce gaskiya fa shi fa ba zai saka ba, sai dai ya haƙuri. To haka abin yake, Allah yake yashe mu. Sai malam ya ce wala yajuzu nikahal muhrimu li nafsi, baya halatta wanda yake ihrami, wanda yake aikin hajji, ya daura aure wa kansa. Wala ya aqilu nikaha ghairi, haka nan baya halatta a gare sa ya daura wani ma aure, wannan baya halatta. Wala yajuzu nikahul marid, haka nan baya halatta mara lafiya yayi aure ko a kulla mara lafiya aure. Wa yufsakhu, za a bata wannan auren nan, wa in bana biya, ko da ya shiga da ita. Amma in kware ya riga ya shiga da ita, falaha sadaqu sulusi, za a bata sadakinta 1/3 na abin da ake bayarwa a farko kenan. Wala miratha laha, ba ta da gado a cikin wannan rashin lafiyan nasu in har ya mutu. Ai abin yana yiwuwa kamar an so a ha'ince sa ne, an gan shi yana da arziki, sannan gashi bai da lafiya, bari mu aura masa yarmu domin ta samu daman cin gado. To wannan abun baya halatta sai in ya warke tukunna. Walau tallaqa al-maridu imra'atu, da mara lafiya zai saki matansa, lazima zalika, hakan ya wadatar, sakin yayi. Mutum ne bai da lafiya, don gudun kada ya mutu matansa ta ci gadonsa, sai ya sake ta, sakin yayi. Amma wa kana lahal miras, ya sani cewa matan nan tana da gado, da sharaɗin in mata fi maradi, in ya mutu a cikin wani rashin lafiyar nasa tana da gado. In ko bai mutu ba ya warke, to shikenan ba ta da gado. Wallahu a'lam. Karatu mu ne yau, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.